أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, sun ce dai a ba su maganin ƙarin hips, baya matsannai, da kuma abin da ya shafi ƙiba ƙiba. Wasu suna ta cewa a ba su na rama, so suke su rami. Wasu kuma suna cewa a malam mu a ba mu wanda za mu yi dum-dum. To ga yanan, wallahi ki riƙe wannan abin da zan faɗa. Kin ji har na ce wallahi. Wata guda kina amfani da wannan abin da kike gani yanzu, insha Allahu za ki ga yadda za ki kasance. Da ƙiban da hips ɗin duka. Mun sha gaya muku, mun ƙara gaya muku, ga yanan za mu maimaita muku. Duk wani magani da za a baki na ƙarin hips, to ni dai iya bincike na nayi nayi nayi, amma har yanzu ban ga wanda yake amfani kamar wannan ba. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Baƙo a Nijar, mutanen da suke jamhuriyar Nijar a garin Yamai, su kuma ga lambobin da za su tuntuɓe mu, koko duk inda kake a Nijar. Don yanzu Akarami baya Najeriya. Allah shi datar da mu. Me zaki ki amfani da shi ki samu hips kuma ki ƙara ƙiba cikin ƙanƙanin lokaci? Dankalin Turawa wanda kike kallo ɗinnan yanzu. Bayarwa Allah, ki ɗauki guda biyar ko guda uku daidai cikinki, ke kin san iya abincin da kike ci. Idan cikinki mai ɗauka da yawa ne, kina iya sa bakwai ko shida, in kuma ba mai cin abinci ba ce, biyu zai ishe ki, sai ki ɗauka. Idan kin ɗauka, ya zaki da su? Za ki dafa su, ki fere ki dafa su, su dafu sosai. Bacin sun dahu sai ki sauke, sai ki tsame. Idan kika tsame sai ki samu guri mai kyau, sai ki zuba su a ciki, sai ki ɗan daddaka su haka, ki ɗan kwakkwaɓa su. Idan kika kwakkwaɓa su sai ki sa madara ta ruwa ko nono na saniya in babu madara ta ruwa, ko madara ta shanu wadda ake tatsowa, sai ki dama wannan dankalin kamar yadda ake dama fura, sai ki ɗauka sai ki sha. Kullum ki haka sau ɗaya, za ki ga abin da zai faru cikin yarda Allah. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ba a sa siga. Ma'assalam.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Tilawa TV. Tilawa TV tana muku albishir da sabon shirinta mai suna Taurari daga TikTok. Shiri ne wanda zai rinka zaƙulo muku zakakurai maza da mata daga cikin wannan platform na TikTok. Ba don komai ba, domin tsarkake wannan kafa kamar yadda muka sani. Shirin zai rinka zuwa muku ne duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na dare a wannan tasha mai albarka Tilawa TV. Ba don komai ba, domin tsabtace wannan kafa kamar yadda muka sani. An ƙirƙiro shirin ne domin masu yaɗa ɓarna a wannan kafa ta TikTok. Shi yasa muke zaƙulo muku fitattu daga cikin wannan kafa ta TikTok domin faɗakar da 'yan uwansu masu amfani da wannan kafa ta hanyar da bata dace ba. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga wannan tasha mai suna Tilawa TV.